أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. واتقوا الله فإن الله مع المتقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان ويا حراس العقيدة ويا أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, godiya mai yawa, muna yaba masa, muna jinjina masa, muna girmama shi, muna kaɗaita shi a wajen bauta, ba ma haɗa shi da kowa. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccinmu, majibincin lamarinmu. Idan muka samu shi ne, idan ba mu samu ba shi ne, amma za mu kasance masu haƙuri kuma masu godiya gare shi. Muna fatan Allah ya ƙara mana a cikin ni'imarsa, Allah ya gafarta mana, ya shiryar da mu, Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, Allah ya ɗaukaka wannan addini da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, idan dai za ku iya tunawa, Juma'a da ta shige shine 10 ga watan wato Zulhijja, wannan wata da muke ciki, 10 ga watan Zulhijja shine last Friday wadda muka gabatar da Idi kuma muka gabatar da sallan Juma'a. Alhamdulillah, wannan ni'ima ne mai girma, yana ɗaya daga cikin kwanaki ko ranaku mafi alkhairi a wajen Allah, kuma ranaku na murna, ranaku na farin ciki, ranaku na wato ainihin ziyaran juna da sanya farin ciki a fiskokin juna. Kenan tun da sati ya kewayo, yau Juma'a, sai mu ce 17 ga watan wato Zulhijja. Today is 17 of Zulhijjah. Since last Friday is the 10th of Zulhijjah. Alhamdulillah, today is 17 of Zulhijjah. That is the last month among the months of Islamic calendar. May Allah Tabaraka wa Ta'ala guide us. Ala ayyati halin, muna gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi da ya mana. Abinda za mu yi nazari a kai, bayan Allah, za mu ɗan wato juyo da hankalinmu akan wani abu mai girman gaske, shine alamu guda 10 mafi girma na alamun tashin kiyama. Alamomi guda 10 masu girman gaske su ne manya-manyan alamomi wadda in an gansu shi kenan duniyar ta ƙare, sai dai a yi tashin kiyama. Akwai hadisi ingantacce daga Huzaifa bin Asyad al-Ghiffari ko kuma al-Ghaffari, Huzaifa bin Asyad al-Ghaffari radiyallahu anhu ardahu qala, yake cewa ittala'a alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natadhakar. Wata rana manzon Allah ya bayyana akan mu, mu sahabbai, muna ta tattaunawa akan wani al'amari. Qala, sai manzon Allah ya ce, a fima tatadhakkarun, akan menene kuke tattaunawa? Fima tatadhakkarun, a cikin me kuke tattaunawa? Qalu nadhkuru sa'a aw natadhakaru sa'a, suka ce muna tattaunawa ne akan tashin kiyama. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan taquma as-sa'a, wato ita tashin kiyama ba za ta taba tsayawa ba, illa an tarau qablaha ashara ayatin, har sai kun ga ayoyi guda 10 manya-manya, su ne mafi girma, su ne ayatu sa'a al-kubra ko ashiratu sa'a al-kubra, alamomin tashin kiyama mafi girma. Wa zakara ad-dukhan, Sai ya ambaci hayaki. Akwai hayakin da zai turnuke duniya baki ɗaya, inda Allah yake cewa fartaqib yawma ta'ti sama bi dukhanin mubin, a cikin suratul Dukhan aya na 10. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wato a addabba. Akwai dabba da za ta fita kafin tashin kiyama, wadda za ta riƙa bayyana ɗan wuta da ɗan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana aya na 82 a cikin suratul Namli: wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Kaga wannan aya yana tabbatar da wannan dabba za ta fito kuma za ta yi magana. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, sa'an nan manzon Allah ya ambaci Dajjal, fitowan Dujjal. Kaga shine na uku. Dujjal zai sauko, zai fito, wadda kuma zai kwana 40 wato a duniya. Kwanansa, ranansa na farko kamar shekara ne. Ranan farko tsawonsa, tsawon ranan kamar shekara, kamar tsawon shekara guda. Sa'an nan rana na biyu kamar tsawon wata. Sa'an nan rana na uku kamar tsawon sati. Sa'an nan sai a koma kwanakin normal. Har ma sahabbai suke tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya za su yi sallah. Kaga su damuwar su addini, damuwar su bautan Allah, damuwar su tsoron Allah, damuwar su me za su yi su samu alkhairin duniya da lahira. Kenan ya za su yi sallah idan an ce rana ɗaya rana ba za ta faɗi ba sai an kai kaman wata 12? To ya za su yi? Sai manzon Allah ya ce ku yi kirdado, ku kirdada awa nawa yake kai ku yi sallan azahar. Tsakanin azahar da la'asar awa nawa ne? Tsakanin la'asar da magriba awa nawa ne? Tsakanin magriba da isha awa nawa ne? Tsakanin isha da asuba awa nawa ne? Haka za ku dinga kirdadawa kuna yin sallah. Allahu akbar! Kaga fitina ya kai fitina. A gami da Dajjal ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Umama, Umamatul Bahili. Manzo Allah ya ce babu wata fitina a'azamu min fitnatid Dajjal munzu an khalaqa Adam ila qiyamis sa'a. Ya ce ka fitnatid Dajjal, babu wata fitina tunda Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya irin fitinan Dajjal, ita tafi girma. Yace kuma lam yab'ath Allahu nabiyyan illa hazzara ummatahu. Babu wani annabi da zai zo sai ya ja kunnen al'ummarsa akan fitinan Dajjal. Kuma Dajjal idan ya fito akwai mabiyansa wadda zai kama su cikin sauƙi, masu sauraron music, masu mu'amala da mata, maciya riba, masu zalunci a shugabanci, masu saɓon Allah gadan-gadan dare da rana, ba su da kunya. A zahiri su saɓi Allah, a baɗini su saɓi Allah, gaban mutane su saɓi Allah, ba su da kunya ko misƙala zarrati. Masu kaɗe-kaɗe, masu raye-raye, mashirkanta, masu shirka, wanda ko da yake su ne masu gaba. To waɗannan gaba ɗaya za su zamanto wato abin nan, wato mabiya Dujjal, ko ka ce samarin Dujjal. Bafulatani ya ce sukaɓe Dujjal, ɓe lattan sukaɓe Dujjal. Ehe, to Dujjal wangi, to kamɓe on fuɗɗata tokkugo Dujjal, ɓe latta sukaaɓe Dujjal. Subhanallah, Allah yiɗu en, Allah ya mana tsari. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, manzon Allah bayan da ya ambaci hayaki, ya ambaci dabba, ya ambaci Dajjal, sai kuma ya ambaci nuzulu Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam zai sauko bayan wato Dujjal ya fito. Annabi Isa shine zai zo ya yaƙi Dujjal, shi tare da wato Mahadi Muhammad bin Abdullah, su za su yaƙi Dajjal. Amma ainihin Annabi Isa shi zai kama Dajjal a wani wuri da manzo Allah sallallahu ya ambata, wanda yanzu shine babban abin mafi girman airport na mutanen Yahudu, ma'ana Bani Isra'ila, abin nan Jerusalem, Babu Luddin. Sa'an nan kuma shi abin nan Dujjal zai fito daga Isfahan, ƙasan Iran, ƙasan Iran, ƙasan 'yan Shi'a. Daga nan ne Dujjal zai fito, za a kashe shi kuma a ƙasan Yahudu. Shi yasa duk inda Shi'a take tana da alaƙa da Yahudu, duk inda Yahudawa suke suna da alaƙa da Shi'a. Manzon Allah ce daga Isfahan Dujjal zai fito a ƙasan Iran, sa'an nan kuma za a kashe shi a Babuluddin, wato a ainihin Isra'ila. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci annabi saukan Annabi Isa, kaga sai kuma ya ambaci rana za ta fito, takhruju shams min maghribiha, khuruju shams min maghribiha, rana za ta fito, in ta fito ta gabar sai ta fito ta yamma. Kaga wannan shine alama na nawa kenan? Shine alama na biyar. Alama na shida shine Ya'juj wa Ma'juj. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin wata sura, ya ce, wa ma ahlakna min qaryatin illa laha, ya ce, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. A ƙarshe ƙarshen Suratul Anbiya ya ce, hatta idza, har dai lokacin da Ya'juj wa Ma'juj za su fito, sa'annan kuma suna duk abin da suka samu za su ci. Hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, alama na bakwai wato girgizan ƙasa ne mai girman gaske wadda zai faru a Gabas ta Tsakiya. Alama na takwas, wani girgizan ƙasa again zai faru wato a yammacin duniya. Sa'an nan alama na tara, wani girgizan ƙasa zai faru a ƙasar Larabawa. Alama na 10 na ƙarshe ya ce, takhruju narun min al-Yaman. Wani wuta ne zai fito, wata wuta ce za ta fito daga ƙasan Yaman, wadda tatrudun nasu ila mahsharihim, wadda za ta riƙa koran mutane tana tattara su duk duniya. Wutan za ta kunnu, tana ta wutan yana matsawa, mutum yana gudu, mutane suna gudu. Idan wutan ta kama wannan garin, sai su ƙaura su koma wannan garin, su ƙaura su koma wannan garin, duk duniya har sai sun je sun taru waje guda ɗaya inda Allah zai musu hisabi. Wutan za ta tattaro Amerika, ta tattaro Ingila, ta tattaro ƙasar Larabawa, ta tattaro Afirka, ta tattaro Asian, ta tattaro su China da sauransu, duk zuwa waje guda ɗaya. Wa'annan su ne alamomi manya-manya mafi girma na tashin alkiyama a cikin wannan hadisi na Huzaifa bin Asyadi al-Ghaffari. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, akwai bayanai masu yawa masu fa'ida dangane da waɗannan ababe guda 10. Hutuba guda ba na jin zai iya ɗaukan mu mu yi bayanan nan baki ɗaya, sai dai kawai mu riƙa wasa a bayanin lokaci ila lokaci. Misali, kamar yadda muka fara wannan hutuban yau akan waɗannan asharatu yani ayatin qabla al-qiyama, waɗanda kuma su ne wato ashiratu sa'a al-kubra, ko kuma ka ce ayatu sa'a al-kubra, wa'annan ko kuma alamatu sa'a al-kubra, duk yadda ka kira su. Kaga kenan mun fara su a wannan khutba namu na yau, 17 ga watan Zulhijja, shekara ta 1441. Haka ne, saura kwanaki kaɗan mu shiga da 42. Ba haka ba ne, bayin Allah masu sauraro masu karamci? To wannan shine. To mu sani akwai alamomi kuma waɗanda suke as-sughra. To waɗanda daga cikin alamomi as-sughra muna gani irin yawaita wato zinace-zinace a cikin al'umma, wadda zaka ga mutanen da ma bai dace su yi zina ba, sai ka ga gadangadan su ma sun fada sun kama zina. Zaka ga wato ‘ya'ya suna rena iyayensu, ƙani zai rena wa, ƙanwa za ta rena ya, za a rena malamai. Wasu za su fito gaba ɗaya suna zagin malamai, hatta matattu, malaman da suka mutu, wadda za ka ga cewa wasu malaman ma an yi musu shaidan sun cika da kalimatu shahada. Wasu suna cikin masallaci suna sallah, aka zo aka buɗa musu wuta aka kashe su. Kaga ko kai maƙiyinsa ne, mutum ranar Juma'a yana sallah a cikin masallaci da asuba a zo a kashe shi. Komin yaya kake kinsa, kuma komin yaya menene laifinsa, yanzu fa an rufe, Allah ya riga ya yafe masa, kai kuma ba za ka yafe masa ba? Ka dinga ambatonsa da bala'i a bayan mutuwarsa. Kai da kai ba mu sanya za ka mutu ba. Kawo mana wasiƙa cewa kai za ka mutu fiye da nashi. Babu. Kai ma kanka lalube kake yi. Da haka za a samu fitinannu, rigimammu, wadda za su riƙa ganin magabata ma ba su iya komi ba, jahilai ne. Wani ma kaji yana cewa, "Who is Malik?
Wane ne Imamu Malik? Ya yi kuskure a waje kaza, ya yi kaza. Wane ne Abu Hanifa? Wane ne Ahmad bin Hanbal? Wane ne Imamu Shafi'i? Wane ne kaza kaza kaza? Ya rena magabatansa wanda sabaquhu anil qalam, sun riga shi akan alqalami, sun riga shi sanin musulunci, sun riga shi sanin addinin, sun riga shi yin ilimi, kuma ma sun mutu cikin wato alkhairi. Kai kuma kana raye. Ai manzon Allah ya gaya mana, wannan hadisin yana cikin wato littafin Imam al-Barbahari, sa'an nan yana cikin littafin Imam Abdullah bin Ahmad, yake cewa duk mutumin da zai yi kwaikwayo, man kana mustannan, duk mutumin da zai zamanto yana kwaikwayo, to yayi kwaikwayo ga waɗanda suka rasu. Kaga malam wane yayi da'awa, ya gama da duniya lafiya, ya cika da kalimatu shahada, to in zaka kafa hujja, ka kafa hujja da maganganunsa, kuma ka bi sawun da ya bi. Idan ka ga malam wane ya zo ya yi da'awa amma fa bai ƙare lafiya ba, ka ce a'a, wannan dama ba da'i ne na kirki ba. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, wannan duk yana daga cikin ni'ima na karantarwar addininmu. Don haka ba za mu tsaya muna, jazakumullahu khairan, ba za mu tsaya wato muna kasancewa masu kaucewa daga barin karantarwa addininmu ba, ko alqur'ani ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan Allah, mu yi taka tsantsan da rayuwa, mu yi taka tsantsan. Wannan addini na Allah ne, ba namu ba ne. Lasta alaihim bimusaitirin illa man tawalla wa kafar. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya mana tsari, Allah ya taimake mu. Akwai hadisai da dama da suka yi ƙarin haske akan wa'annan bayanan da muka yi akan waɗannan alamu guda 10, musamman ma kamar nuzulu Isa alayhi salam da kuma shi kansa Annabi Isa alayhi salam, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Kaga duk wannan akwai a yiwuwan ayi bayanan su wani lokaci insha Allah ayi fassara a kansa. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora, Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, Allah ya ɗaukaka mu da addinin musulunci, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da mu. A wa'annan fitintinu Ubangiji tabaraka ta'ala ya nisantar da mu daga barinsa. Ababen da yake ta wakana wato na rigima cikin ƙasa, na kidnapping, na wa'anda suke kashe jama'a, su zo ƙauye su tada jama'a da sauransu, muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya tona asirin su, Allah ya yi mana. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Sannan Allah ya kama hannun shugabannin mu zuwa aikin alkhairi. Mu kuma Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri da biyayya. Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.